Tsaro a gidanka shine ya ba mu damar samun mai aikinmu na yau. Ko kana baƙin ciki da abin da za ka baiwa waɗanda za su yi tsaronka ne?
Ni abin da nake da shi bai tsole min ido ba. Sannan ba na tunanin wani zai zo ya cutar da ni. Ni ma kuma ba na tunanin zan iya cutar da wani. Abin kawai da yake damuna yanzu, ban san menene aniyarku ba, ban san me kuke nema ba.
Ina ruwanka? Ba abin da ya kama ne damuwarka ba. Ka tabbata yau ba za ka kwana a duniya ba.
Ku yi haƙuri. Kada ku kashe min mijina. Ku shiga cikin gidan nan, duk abin da kuke so za ku samu.
Baka da abin da za ka bamu wanda zai zama fansar ranka. In kana da abin faɗe, ka faɗa. Kana da ragowar minti 4.
To, yanzu taimakon da za ku mun, ina da ‘yata ƙarama da nake so in gana da ita. Lili, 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 Lili. Joseph, daina kuka. Ba kuka za ka yi ba. Ba kuka za ka yi ba. Yanzu nauyi ne ya rataya a wuyanka. Na yi na yi ka nutsu kaki. Babu wani namijin da zai iya lura da wannan yarinya. Kuma ga ta ƙarama. Ka lura da ita, ka samu nutsuwa. Ko abin bautar mu ya yafe maka.
Abin takaici, har da mahaifiyata suka kashe. Ƙanin mahaifina Joseph ya ci gaba da fasikanci da ni.
Baki shige ba na ƙirga uku, to sai na halaka ki anan. Ɗaya. Biyu.
Ka muka ci gaba da zama har zuwa lokacin da na fara wayo, na kuma san ciwon kaina. Wata rana da daddare ya shawo giya.
Ke don uban ki me kike yi? Dare yayi baki je kin bacci ba. Wato kina jiran dawowa ta ko ke iska mai tsugudidi sa ido ko? To don haka banza mai uban ki tsaya ɗan cafke ki sai. Ya me kike kallo? Kuma in na shigo ɗakin ko sai kin cici ubanki. Haka kawai.
Daga lokacin da tattara kayana na yi gaba. Na yi watsi da karatuna da nake ƙoƙarin kammalawa na sakandare. Babban abin da yake damun Jason, bai samu damar yin rabda ciki akan dukiyar mahaifina ba. Sakamakon mahaifina yana ajiya ne a banki, bankin Najeriya. Babu wanda yake da ikon cire kuɗin idan ba shi ba ko ni. Ƙawata Maryam ne ta shawarce ni.
Ina ganin bai kamata mu ci gaba da zama a haka ba. Saboda duk daren daɗewa sirrin ɓoye zai fito sarari.
To ya zan yi? Maryam, ba ni da kowa. Ni kaɗai na rage, ba ni da kowa a nan. Dole na ci gaba da haƙuri zama a haka har zuwa ranar da asiri na zai tono. Ki bari kawai Maryam. Zan shiga duniya na lalace ko kuma na taka sahun da mahaifana suka taka. Shi ne zai fi sauƙi a gare ni.
Subhanallahi, haba Lilian. Bai kamata ki irin wannan tunanin ba. Kuma kai kar ki kuskura ki aikata hakan. Don Ubangiji ya yi hani da aikata hakan, kuma ya tanadi wuta don azabtar da duk wanda ya aikata hakan. Dole a nemi dalili, kuma ba abin da zai hana ki wankuwa, saboda kin yi hakan ne don ki kare darajanki da martaba.
Ni wannan yarinya ba ta ƙyale ni ba ne haka, ta matsa min wallahi. Hello.
Ba zan gaji ba saboda nema nake yi.
Ina jin ki.
Kuma kada ka ce na takura maka. Mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romanta in ya dace. Da gaske nake gaya maka, ni ba yar damfara ba ce.
No, ina jin ki.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa cutar da wani ba. Hasali ma ni aka zalunta.
Dan girman Allah, dan girman Allah ki fita daga rayuwana. Ki ƙyale ni haka. Eh? Wai kuma yasa in damfarar nan kun cika damun mutane ne? Wai tsaya man faɗa miki, wai an ga miki wai kowa ake iya damfara ne? Eh?
Ka dubi mahimmancin da yake cikin taimako na wanda take neman taimako.
Shikenan. Zan yi tunani a game da ke.
Zuwa yaushe kenan?
Bari in na gama tunanin zan gaya miki ai.
Na gode, sai na ji daga wajenka.
Sai an jima. Wannan wani irin guguwar yanayi ne haka? A'a. Allah ka magare ka. Zan taimake ki. Zan ɓoye wannan sirrin. Zan haƙa rami in binne shi. Zan bar komai daga ni sai ke sai Allah da ya halicce mu.
A bisa dukkan alamu, fuskarki ta nuna cewa ba a samu nasara ba. Amma mu jira nan da zuwa kwana 2 mu ga abin da Allah zai yi. Tun da kike kan yanar gizo, ba ki samu yin magana da wani ɗan Najeriya ba sai shi.
Daga dukkanin alama, babu sassauci a zuciyar mutumin. Ko yana zaton irin mutanen nan ne da suke damfara? Through Yahoo Net? Na lallame shi. Har na rasa hanyar da zan fahimtar da shi gaskiyata.
Kar ki damu Lilian, da sannu haƙar mu za ta cimma ruwa. Kuma duk mai nema yana tare da samu. Ci gaba da tuntuɓarsa har ya waigo ya saurare ki.
Maryam, bani da abin da zan ce miki sai dai na ce na gode. Na gode da irin kulawan da kika nuna a kaina. Kin riƙe na hannu biyu duk da addininmu ya sha bamban da ni da ke. Na ilimantu da abubuwa da dama daga addininki. Na yadda addininki addini ne na ƙwarai. Kuma na gano addininki shine sama da kowane addini a faɗin duniya. Saboda haka ba zan taɓa fatali da addininki ba a duk inda na rinsu kaina inda nake. Kuma a shirye nake da na karɓi addinin Musulunci.
Lilian, ina biki murna. Kuma daga ƙarshe ina biki fatan alkhairi. Allah ya haɗa ki da Saifu Abdullahi lafiya.
Amin.
Lilian, ki shirya ki karɓi addini na?
Eh, na yadda.
Ki ce ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Ina biki murna da shigowa addinin Musulunci addini na.
Na gode. Na gode.
Yawwa. Kuma abin da nake so in faɗa miki, kar ki ƙara tsayawa irin nan wajen. Saboda kin san yanzu duniya ta yi wuya. Kar mutane su ɗauka irin matan nan ne. Kin gane ko? Kin gane?
Na gode, Allah ya saka. Da gyar muka samu muka shawo kan Saifu. A daidai inda ka ɗauke ni, a daidai wajen ɗan taxin ya ice.
Wai dama ke ce Lilian David?
Ni ce Lilian David.
Sanin gaibu sai Allah. A lokacin nan ban taɓa tunanin ke ba yar damfara ba ce a yanar gizo.
Na karɓi Musulunci a wajen ƙawata Maryam ne tun kafin na taho Najeriya. Na dangana kaina da kafirci ne saboda Abbas ya rabu da ni, don samun zaman lafiya a cikin gidan nan.
Tsananin rabo ne ya fito da masoyiyata, na faɗa miki haka so yake a gare ki na ƙara so.
Tsananin rabo na ya haɗa ni da sahibina, so na kake haka na riƙe a gare ka na ƙara so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso. Sanadin rabo na tare da ni kai ne, matsayin ka
Ki ta nuna shauƙi. Na yi mafarki wai mun zauna a ɗaki. To ana haka sai na watsaka, ba wanda zai min iso.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso. Sona a rana ya fada wuya na huta. Kai ne kaɗai nake ta tunani kar ka manta. In za ka je masallaci zan baka buta. Ba fallasa so ne yasa zan bi ka fada ta so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso.
Duk inda so yake tare suke da ƙauna. Wanne kike mini ɗan juyo magana? Ni dai gaba ɗaya sirri na na tona. Na faɗa miki, ni zarfe miki, na yaɗa kalma ta so.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso. Me zan faɗa ma sai ka mallake ni. Jiki na saki duka inda ka so ka ja ni. Sharaɗi na so bai duban kyau ko kwamuni. Na yi ban kaɗa ba barbaɗa wa zai gane fuska ta so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso.
So bai faɗo da kwatance ko misali, ba a yi mar tuhuma ta shiga dalili. In dai ka tsinci kanka ciki ka taka kulli, sai rayuwa ta yi ginuwa, ni ina ciki na faso.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Asali na so gado muka yi a jikinmu ya fallaso.
Tsananin rabo ne ya fito da masoyiyata. Na faɗa miki haka so yake a gare ki na ƙara so.
Tsananin rabo na ya haɗa ni da sahibina. So na kake haka na riƙe a gare ka na ƙara so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma. Asali na so.
Hello Isa. Ya aka ya gidan? Ehen, da Allah kana ji ko? Immediately lala idan Saif ya fito, kana ji, a cikin office ɗin shi akwai files nan na turawa nan da aka sign out. Eh, yana fitowa da Allah immediately ka ɗauka ka kai office ɗin director. Sai ka ba sakatariyan shi, yana fitowa ta bashi saboda a 3 o'clock za su zo. Eh, da Allah ka yi da wuri amma. Yawwa, to alhamdulillah. Alright, thank you. Alright.
Ki daina ɓata hawayenki a banza, domin na daɗe ina tunanin miki wannan baƙar ranar da za ta shiga tarihin rayuwarki. Ai in mutum zai samu abu mai kyau sai ya sha wahala, amma kar ki zargi kowa, laifinki ne, don babu yadda za a yi mutum ya samu abu mai kyau yana daga zaune ba tare da ya miƙe ba. Idan kana addu'a sai ka tashi tsaye wajen neman cikan burinka. Wannan ya zama darasi.
Amma yanzu suna na Maryam. Kuma ka daina kiran kanka azzalumi, domin kai ba azzalumi ba ne.
Kowane ɗan adam yana aikata kuskure, sai dai na wani ya fi na wani. Don haka ka kwantar da hankalinka. Duk wani abin da ka aikata min na yafe maka shi.
Da gaske kin yafe mu?
Na yafe maka. Domin Abbas ya hore ni da na kasance mai yafiya. Don duk mai yafiya ya fi kusanci ga Ubangijinsa. Don haka na yafe maka.
To na gode miki. Kuma zan miƙa godiyata ga isasshe mai ikon isarwa.
Uzu billahi. Wa iyazu billahi.
Dama tun da na ji maganganunki na tabbatar da cewa haƙiƙa kin karɓi wani addini ne ko?
Ƙwarai da gaske na karɓi addinin Musulunci. Domin addinin Musulunci shi ya fi cancanta da duk wani ɗan adam inda yake doron ƙasa. Wa'annan bayin Allah su ne suka ceci rayuwata. Suka sauya min baƙin ciki ya zuwa farin ciki.
A malam, ba kuka za ka yi ba. Godiya za ka yi ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya sama ya ƙasa. Yake yin zafi, yake yin sanyi, yake yin ruwa, yake yin rana. Shi za ka gode ma.
Ƙwarai kuwa, na gamsu na kuma fahimta. Kuma zuciyata a shirye take ta karɓi wannan addini naku. Nawa ake biya? Zan biya ko da ban taɓa sama ne.
Ko naira ba a biya in za a shiga addinin Musulunci. Ba sai ka ba da ko sisin ka ba, kurin amincewarka ake nema idan ka yarda yanzu ka shirya to.
Na shirya.
To shikenan. Zan faɗa ma wasu kalmomi, duk abin da na faɗa sai ka maimaita.
To, na shirya.
Ashhadu an la ilaha illallah
Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah
wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Ko za ki nutse?
Alhamdulillah.
Ka zama musulmi.
Muna maka murna da shiganka musulunci. Yanzu ne ka zama tsarkakakken mutum, ka zama cikakken mutum. Allah ya tabbatar da kai a cikin addinin shi.
Amin. Akwai wasu abubuwa guda biyar da addinin Musulunci suka zo da su wanda dole ne ka san su kuma ya zamana cewa kana aiki da su, ko ba haka ba? Na farko za ka tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, na biyu kuma sallah.
Tabbas, wato saboda sallah ita ce babba daga cikin ibadu da aka jingina wa duk wani ɗan adam ya yi. Saboda idan sallanka ta zama mai kyau, ta zama cikakkiya, ta yi kyau, to ana sa rai gaba ɗaya sauran ayyukanka su ma sun zama kyawawa. Baya ga sallah, abu na uku akwai ba da zakka wanda Allah ya wajabta wa duk wani bawansa da ya hore masa dukiya, to zai cire daga cikin dukiyar domin tsabtace ita asalin dukiyar. Baya ga haka akwai abu na huɗu, wato azumin watan Ramadan da ake yi a cikin wata ɗaya a cikin shekara. Sai abu na biyar, ziyartar ɗakin Allah mai alfarma ga wanda ya sami iko, ga wanda Allah ya wadata shi da dukiyar da zai samu ya je. To, sai kuma daga ƙarshe Allah ya tabbatar da mu a cikin addininsa.
Amin. Akwai wata dama wata ƴar wani ɗan wani buƙata da muke tafe da shi dama ce.
Me buƙatar ku ku faɗa?
A gaskiya dai abokina ne yake so a bashi auren Maryam.
Ni na amince na ba ku ita kuma duniya da lahira. Sai dai fatan alheri da zuriya ta gari.
Amin.
Mun gode, Allah ya saka alheri.
Mun gode.
So, wane suna kake da sha'awa a saka maka a cikin sunaye na musulunci? Kaga akwai Muhammadu, akwai Abubakar, Aliyu, Usman, Umar, akwai Yusufa da sauransu.
Yusuf ne.
Alhamdulillah. A yanzu ka tabbata musulmi, so abin da ya rage maka kawai a wanka.
Sanadin rabona ya haɗa ni da sahibina, so na kake haka na riƙe a gare ka na ƙara so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso. Sanadin rabo na tare da ni kai ne, matsayin ka zuciya babban sahibi ne. Ka samu a cikin raina ka zaune, so ba faɗa zo na maraɗa ka ji zantuka na so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso.
Dan dakata, labari zana baki don gamsuwa, fuskar ki ta nuna shauƙi. Na yi mafarki wai mun zauna a ɗaki, to ana haka sai na watsaka, ba wanda zai min iso.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso. Sona a rana ya fada wuya na huta, kai ne kaɗai nake ta tunani kar ka manta. In za ka je masallaci zan baka buta, ba fallasa so ne yasa zan bi ka fada ta so. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso. Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so gado mu kai a jikinmu ya fallaso.
Duk inda so yake tare suke da ƙauna, wanne kike mini ɗan juyo magana? Ni dai gaba ɗaya sirri na na tona, na faɗa miki ni zarfe miki, na yaɗa kalma ta so.
Sanadin rabo in ya zo da wuya ya koma, asali na so